نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka ta a ranar Litinin 15 ga watan huɗu, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan goma, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Muna Suratu Annaml. Za mu tashi aya ta 60 daidai. Harama aya ta 60 daidai da ikon Allah. Mun gama kissar Annabi Lut ko? Je to, mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Eh, ai baya za ka koma arama.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani cewa shin allolin da kuke bautawa ba Allah ba, ya ku mushrikai, ya ku kafirai, ya ku makiya Allah, su ne suka fi alkhairi amman khalaqa samawati wal ard, ko kuwa wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya kuma saukan muku da ruwa daga sama, ana nufin almatar, fa ambatna bihi hada'iqa. Allah ya ce muka tsirar muku da shi wannan ruwa da muka saukar muku daga sama gonaki, shine hada'iqa, jam'i ne na basatin kenan, jam'i ne na hadiqa. Hadiqa gona ɗaya, hada'iqa gonaki da yawa. Alhadiqatu albustan, in an ce hadiqa ana nufin albustan, wanda gona ce wacce take kewaye kuma a cikinta akwai amfani. Amma duk gonar da ba a kewaye take ba, ba a ce ta hadiqa. Mun gane? Albustan gona, normal gona. In aka ce hadiqa, gona amma mai fence, gonar da aka kewaye ta. So a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja, yana nufin muka tsirar muku da gonakinku da kuka kewaye kuke noman rani ko lambunku. Shi yasa wasu suke cewa lambu, saboda yawanci lambu a kewaye yake. Amma dai a babi na Larabci, albustanu, in dai zaka tafi gonarka normal gona buɗaɗɗiya, albustan.
Kuma gona ce wacce take da katanga da fence aka kewaye ta, ko da meye ma dai sunanta hadiqa. Shi yasa ake ce da gidan zoo hadiqatul hayawan. Me yasa ake ce hadiqatul hayawan? Saboda ai gidan zoo a kewaye yake. Gona ne, daji ne a ciki da ruwa da komai, amma a kewaye yake, shi yasa ake ce da shi hadiqa. Da haka wannan dai fa'ida ce a hanya. Fa ambatna bihi hada'iqa, jam'i na hadiqa, muka tsira muku da gonaki, a ko ka ce lambuna, duka duk wanda ka faɗa yayi. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda ba za ku iya ba ku tsirar da itatuwan ta, ba za ku iya tsirar da itatuwan da ke cikin gonakin ba. Ma kana ana nufin ma yan bagai lakum, bai kamace ku ba, ku isa ba, li'annakum la taqdiruna alaiha, saboda ba za ku iya ba. Kenan za ka iya fassara lakum an tumbitu shajaraha, ba ku isa ku tsiro da itatuwan da ke cikin gonakin ba. A ilahu ma Allah, shin akwai wani abun bauta da ya cancanta a bauta masa tare da Allah bayan wannan aikin da ya yi? Ba wanda ya isa ya yi in ba shi ba. Ya kamata a haɗa shi da wani ba shi ba. Bal laisa ma'ahu ilah. Allolin kunnan su suka fi alkhairi ko amman ja'ala al-ardha qararan, wanda ya sanya ƙasa ta zama wato tana tabbace, shine qarar, shine in an ce qarar tabbata. La tamida bihim, ba ta karkada, ba ta raurawa. Ka taɓa tafiya a ƙasa, za ka je unguwarku ko za ka je garinku, ka ga ƙasa tana wale wale lai lai lai. La tamida shine ƙarara. Allah shine sanya ta katte rawa, inda ga dama za ta iya yin rawa. In ta yi rawa fa duk dogon ginin da aka yi sai ya sauka. In ta yi rawa duk abin da aka kafa shi sai ya kwanta. To kaɗai wannan ya isa mu san cewa Allah ya isa da mu kuma zai iya yin komai da mu. Wa ja'ala khilalaha anhara, kuma ya sanya khilalaha wasataha, a tsakanin tsaka-tsakin wato ita a ƙasar, ya sanya ya tsatsaga koguna a cikinta. Ka duba wata hikima ta Allah, bayan ya yi ƙasar sai ya kyakketa a tsakanin ƙasar, sai sa koguna, ruwa yana zazzagayawa. Wa ja'ala khilalaha anhara, kamar yadda za ga kogin kaza ya taho daga wuri kaza zuwa wuri kaza, kogin kaza ya taho daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Duka Allah ne ya sanya. Suna kuma da amfanin su, dabbobi su sha, tsuntsaye su sha, mutane ma su sha, ƙasar wurin ita ma ta sha ta ƙoshi. Manya-manyan dabbobi wanda ba a iya ganin su sai a ruwa, ka ta ganin su suna yawo, su ma duniyar su kenan. Allah ne ya sanya wannan. Wa ja'ala laha rawasiya, kuma Allah ya sanya wannan ƙasa rawasiya, manya-manyan duwatsu. In an ce rawasiya ana nufin manya-manyan duwatsu sawabit wanda suke tabbata ba sa kaucewa. Dutsen kaza, dutsen ƙasa kaza, dutsen gari kaza, dutsen kaza da sauransu. Amfanin wannan duwatsu suna danne ƙasan ne dan wato la tamid an tamida bikum, kattarin ƙarawa. Duwatsun Allah ya kafa su ne a bayan ƙasa don su riƙe ƙasar ta daina yawo, ta daina motsi. Duka Allah ne ya wannan. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wani shamaki hajiz tsakanin koguna guda biyu, ɗaya al'azbu, ɗaya al-malih. Ruwa ne, duk sunansa ruwa, a cikin wuri guda, kogi guda, amma kala biyu ne ruwan. Ɗaya haza azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hada milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Kogi ne Gashi iya ganinka, amma ruwan kala biyu ne. Wannan ka ɗiba na dama da kai ruwan daɗi, wannan kuma in ka ɗiba ba ka isa ka sa a bakinka ba, gishiri ya yawa. Amma ba duk akan ƙasa ɗaya suke, a fili ɗaya, amma kowa yana sha'aninsa. Kuma tun da Allah ya duniya haka yi wannan ruwa. Ka taɓa gani? To ni kan na taɓa gani ƙwarai da gaske. Na taɓa gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Inda ka je ruwan teku za ka gan shi, shi ruwa ne na gishiri mai tsanani. In ya haɗu da ruwan kogunanmu na nan duniya nan, ko da yake shi ma tekun a duniya yake ai, ma'ana na cikin ƙasashenmu ba sa iya haɗuwa, ɗaya baya shiga cikin ɗaya, ko a ƙarƙashin gada ne. Wannan duk inda yake akwai ruwaye na teku, akwai wannan wurin. A nan ƙasar Togo, Lome akwai, in ka je za ka gani. A ƙarƙashin gada akwai inda za ka tsaya a mota, a ƙarƙashin gada za ga ruwan, wancan yana yin can, wancan yana kuma. Inda za ka ɗebi wannan a kofi ka zuba a nan, sai ya dawo. Tekun za ta koro, ta koro, ta koro da ƙarfi. Shi ma wannan kogin zai taho da ƙarfi. In ya shiga tekun, sai tekun sai ta dake shi, sai ka ga ya dawo da ciyawa da ganyen da duk yake cikinsa, sai ta dawo da shi. Kuma fa kalansu ba ɗaya ba ne, ɗanɗanansu ba ɗaya ba, kalansu ma ba ɗaya ba. Akwai wurare da yawa da Allah yake yin wannan. Yanzu wannan a ce ruwa da sunan ruwa a haɗa su wuri guda su ƙi haɗuwa, kowa sai dai hanyarsa daban. Wancan yana yin gabar. Ko a nan kogin Numan ɗin nan ana samu wannan kogin Benue, kogin ina, za ga a ƙarƙashin gada za ga ruwan kala biyu ne. Wanda ya taɓa zuwa zai gani, zai ga wannan baƙi ƙirin, wannan kuma ruwan ƙasa-ƙasa. Amma in ka zo akan kwale-kwale duk za ka bi ka wuce ta kansu ka tsaga su. Amma fa tafiya fa kowa sha'anin sa yake, kuma ba gini a tsakani. Ba mamaki kaga wancan yana tafiya can, wannan yana dawowa ne, ko kuma duk suna tafiya wuri guda, amma ba sa yadda su haɗu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah mun yi imani mun yadda. To shine waje ala bainal bahraini hajiza mani'an li alla yakhtalita ahaduhuma bil akhar. Ɗaya ba zai taɓa haɗuwa da ɗan uwan shi ba. A ilahun ma Allah, akwai wani abun bautan tare da Allah kuma? Akwai wani wanda ya cancanta masa bauta irin ta Allah? Bal aktsaruhum la ya'lamun. Bari da yawa daga cikin su ba sani ba, ba san tauhid rabbihim wa sultanihi ba, ba san ta Allah ubangijinsu ba, ba san mulkin Allah da ainihin wato isarsa da buwayarsa ba. Bayan nan arama mai Allah ce.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra, wai allolinku da kuke bautawa ba Allah ba su suka fi alkhairi, ko wannan ubangijin da shine yake amsa wa almuttar, wanda yake cikin tsananin buƙata shine almuttar, yana cikin matsi, yana neman taimako. Almakrub almajhud, idan da'ahu, in ya kiraye shi, wa yakshifu su'a, me yayi cuta shine asu ad-dur, duk abin da zai cutar da kai. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku Halifofi na ƙasa, abin da ake nufi sukkanul ardi, masu zama a bayan ƙasa. Duk Allah ne ya zaunar da mu. Inda ya ga dama da sai mai da kai ɗan kogi, ɗan ruwa, da ya ga dama da kwaɗo ne kai, ba mutum ne kai ba. Ta tsalle-tsallen ka duka duka baka muka wuce wata 2 wata 3 ba an gama da zancen ka. Ƙwarai. Inda Allah ya ga dama da sai mai da kai dorinar ruwa. Kai ɗin nan da muke gani, ka ta rayuwa a ruwa da kai da 'yan uwanka. Da Allah ya ga dama da sai mai da kai balbela, ka ta firawa. Allah ne ya sanya ku khulafa al-ard, masu maiwa, masu zama a bayan ƙasa, su kana al-ard. Wannan ubangijin da ya wannan shi ya fi alkhairi gare ku ko kuwa allolin da kuke bauta? A ilahu ma Allah, akwai wani abun bautan da ya cancanta kuma a haɗa shi da Allah? A'a, kalilan ma tadhakkaruna. Allah ce kaɗan ne wato suke yin tintintini. Babu tunani, ba hayyaci, ba hankali, kafirai haka suke ta yi. Arama mai Allah ya ce,
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Duk fa tambaya ake ta yi tun ɗazu. Har yanzu wai allolin da kuke bautawa su suka fi alkhairi ko kuwa amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr, wanda yake shiryar da ku, wanda yake nuna muku hanya a cikin duhun ƙasa, albar wal bahr, da kuma duhun ainihin kogi idan safarta in kun yi tafiya. Ko haɗawa ba za a yi ba, Allah shine. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, da wanda kuma shi Allah dai shine mai turo muku wata iska mai sanyi wanda take zuwa kafin ruwan sama, ita ce ar-riyaha bushran, albishir take yi a nan gaba ga rahamar Allah, shine gaba ga ruwan sama. Amma yursilu riyaha, mai aiko da iska mai sanyi, bushran, a wata kirar nushran baina yaday rahmati, Allah yana kawo ta ta zama bushara. Da kun ji wannan iskar mai sanyi sai ga ana kai an yi ruwa a wani wuri mai ɗan daɗi, tana ɗan wucewa, ashe rakiya ta yau, jiniya ce ta ruwan sama. Wannan iskar Allah ke iya turo ta, ba wani bature ba. A ilahu ma Allah, har yanzu shin akwai wani abun bauta tare da Allah? Babu shi. Ta'ala Allahu amma yushriku. Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka da barin abin da suke yin shirka da shi. Har yanzu akwai wata tambayar. Me ya ce?
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Yanzu Allah ne fi cancanta ku bauta masa, ko kuma allolin da kuke kira ba Allah ba, ku mushrikai, yanzu waɗannan su ne suka fi alkhairi, su ne suka fi amfani, ko kuwa dai amman yabda'ul khalqa, wanda ya fara halitta, thumma yu'iduhu, kuma ya kammala halittar ba'da al-maut, Ya dawo da halittar, ya yi halicce ta, ya kammala ta, kuma ya dawo da ita, yu'iduhu, ya dawo da ita bayan mutuwa. In ba Allah ba, waye ya isa ya kashe mutum, ya rididdige, ya zama turbaya, kuma bayan wasu shekaru dubu ko dubbai kuma ya zo ya tashe shi, kuma har ya yi magana da shi, kuma ya tambaye shi? In ban da sarautar Allah ba da isansa da mulkinsa, yanzu ko mutanen unguwan nan ta Sabuwar Gandu aka ce za a tsayar maka kowa sai ka yi magana da shi, ai ka gamu da aiki. Amma yanzu fa duk wata halitta da ka sani, ɗan adam, wallahi sai Allah ya magana da shi ran tashin kiyama. Manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya a cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, ubangijinsa sai yayi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta, ba mai fassara. Allah zai yi magana, za ka yi magana, dan ka shirya. Ai wannan kaɗai ya nuna Allah ya isa, cikakken sarki ne mai mulki kammalalle, babu tawaya a tattare da shi. Ya Allah, Allah ka ba mu tafiya sa'a ya Allah. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, mai farar halitta ya kammala halittar nan, thumma yu'iduhu, ya kashe ta kuma sannan ya dawo da ita, yu'idu, ya dawo da ita bayan mutuwa kenan. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, kuma shine dai mai azurta ku daga sama. Yace wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Sama arzikin ku tana nan, Allah yana saukar muku daga sama. Ruwan da ake zubawa, amfanin da kuke yi, abincin da kuke ci, sama take zubo da ruwan, ƙasa ta sha, ku girbe ku kai kasuwa ku sayar. Da ƙasa, min sama'i al-matar wa min al-ardi an-nabat. Ya ba ku ruwa a sama, arziki, ya ba ku arziki a ƙasa, tsiro. Wa yake muku wannan ba Allah ba? A ilahun ma Allah. Yanzu akwai wani Ubangiji abin bauta tare da Allah kuma? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku zo da hujjojinku da dalilanku, hujjatukum ala qawlikum ma anna Allah ilahan akhar, cewa wai akwai wani Allah tare da shi bayan Allah mai wannan aikin, akwai wani ubangijin abin bauta tare da shi, ku kawo shi. Babu. To wannan shine zance na ƙure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya waɗannan kafirai, kuma har yau ba amsa. Ku lura da ayoyin da aran ma ya karanta mana. Bayan ya gama mana kisar Annabi Lutu, a ƙarshe ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, Allahu khairun amma yushrikun. Allah ne fa alheri ko abin da kuke yin shirka da shi? Tun daga nan aka fara tambayar. Tambaya ta biyu, amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Sai ce a ilahun ma Allah. To ku ji abin da ya faɗa, bal hum qaumun ya'dilun. Ƙarshen ayar. Ya daɗa tambaya, amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya. Na gaya muku rawasiya, tafka tafkan duwatsu manya manya. Wa ja'ala bainal bahraini hajizan. Sai ce a ilahun ma Allah. Me rufe da shi? Bal aksaruhum la ya'lamun. Can bal hum qaumun ya'dilun, anan ƙarshe bal aktharuhum la ya'lamun. Yadda da wata tambayar ta uku, amma yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahun ma Allah? Sai ce me? Qalilan ma tadhakkarun. Sai tambaya ta gaba: amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati? Sai ce a ilahun ma Allah. Duk aya in ya kawo sai ce a ilahun ma Allah. Allah tambaya yake, yanzu mutane kun imani dama akwai wani Allah da za ku bauta masa tare da shi? A ilahun ma Allah? Sai ce me? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Ya daɗa tambaya: amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi? Sai ce me? A ilahun ma Allah. Ya rufe ayar: qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku da bayanai akan duk tambayoyin nan da aka yi, in akwai wani Allah da zai cancanta a bauta masa bayan Ubangiji. Wannan karewar tauhidi kenan malam. Musulmi wajibi ne ka yadda cewa ba wani abun bauta da cancanta da dacewa in ba Allah ba. Shi shi kadai yake tilo, wahdahu la sharika lahu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wani wanda ya cancanta a yi man sallah in ba Allah ba. Ba wanda za yi wa ruku'i in ba Allah ba. Ba wanda za yi wa sujada in ba Allah ba. Ba wanda za a yi wa kaza in ba Allah ba. Shi kadai ake yi wa. Tabaraka wa ta'ala. Sai mai malam.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Haka. Kai arama, yau muna shan tauhidi ba. Allah ya ce gaya musu ya Muhammadu, qul la ya'lamu sallallahu alaihi wasallama man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk man min alfazil umum, duk wani abin da ke cikin samawat wal ard da cikin ƙasai, ba wanda ya san al-ghaib, ba wanda ya san gaibu illa Allah, sai Allah shi shi kare. Wanda jama'a, akwai wani wanda za a cire shi a cikin nan? Kowa, annabawa, manzanni, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, malamai, shehunnai, waliyai, akramakallahu, all of them, duka ba wani wanda ya san gaibin ba Allah. Wannan ita ce aƙida, ka yadda haka ka fahimta ko. Kuna ta magana, kuna cewa wai ya Rasulullahi wai bai san gaibu ba, mutanen nan ba sa tsoron Allah, ba san Allah ba. Kai baka san Qur'ani ba. Ai shi annabi ana yabansa ne da abin da Allah ya faɗa a kan shi. Kuma ba wani ɗan adam da yake son annabi sama da Allah. Yau inda ya san gaibu shi manzo Allah, da ya san gaibu, da Allah ya fitar da shi a cikin aya nan sai ce illa Allah wa Muhammad. Amma sai ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ya ce kuma abun mamaki, a wata ayar Allah ya sa annabin ya daɗa faɗa, ya ce wannan manzo Allah yake bayani a cikin hadisi, Allah ya sa yau mutane bayani, law kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su. Da na san gaibu, in ji annabi, da na san gaibu, ai da na ƙara yawaita aikin alheri. Ya Rasulullah, ai baka sanin ba ma kuma kana yi. Yace wa ma massani su, ba wani abu mummuna ko da zai same ni. Abin da yake nufi, inda ya san abu mara kyau zai same shi, da ya san abin da zai same shi gobe ko jibi gaibu, da ba zai bari abin ya same shi. Wata rana tunda bai san gaibu bai je hau jaki, da ya san jakin nan zai tutsu da shi ya ji mai ciwo, da ba zai hau ba. Amma annabi ya hau jaki, Jakin ya yi tutsu da shi, ya faɗi da shi, har ya ji rauni, har sai da aka je gida ana gaida annabi, yaya jikinka? Aka zo aka yi wa matarsa sharri, na Aisha, a garin Madina, aka yi mata ƙagen zina. Munafukai suka yi ta toyawa suna kwashewa a garin Madina. Yayi bai gane waye ba, ya hau mumbari ya ce waye zai mun hanzari akan wane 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 da aka faɗa. Ni na san su kafin lokaci kaza, na san amincinsu, na san kaza. Wallahi sai da Allah ya saukar da aya ya wanke na Aisha tukuna ta samu sauƙi. Ta ce wata guda ne ina zubar da hawaye ina kuka. Annabi in ya zo kawai ƙofar ɗaki na sai ya ɗaga labule haka, ya yaye labule ya ce kai fatikum kuna lafiya, sai ya tafi. Ya daina shiga ɗakin. Ƙwarai kuwa. Da kanta ta sha zama ta gaji, ta ce zan tafi gida. Ya ce Allah kiyaye, cikin nan. Ko ya ce a'a kar ki je ki zauna, a'a ta tafi gida tana kuka. Wanda yake ƙaunar Nana Aisha, kuma Allah ya riƙe wahayi. Da haka annabi bai san gaibu ba, Ƙur'ani ne ya faɗa, shi ma kuma ya faɗa, sai dai gaiban da Allah ya sanar da shi. Tabbas Allah ya ware masa wasu abubuwa ya sanar da shi shi. To kaga tunda ya sanar da shi ai bai zama gaibu ba. Da abin da ya sanar da wani shikenan. Amma mu yanzu muna magana akan wani ilimi da Allah kaɗai yake banta da shi sai shi. Wannan shine tauhidin. Haka Qur'ani ya faɗa, haka sunna tabbatar. Daɗin wato da'awa ta Ahlus sunna, su kullum Ahlus sunna suna ɗora mutane ne akan abin da ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a hadisi. Allah ya faɗa, a faɗa. Bai faɗa ba, wallahi ko nutsewa za ka yi ba za mu faɗa ba. Shi kenan. Kuma wani zai ji daɗi, kai ta matsewa. Za ka ji ɓacin rai, kai ta shafa. Abin da yake cikin Ƙur'ani shi za a gaya maka. Abin da annabi ya bayani a hadisi shi za a maka shari. A yi wa ƙarya don a ƙara annabi daraja? A'a, annabi ya fi ƙarfin a yi ƙarya don a ƙara mai daraja. Ai wanda bai da kamala, wanda bai isa ba, ai shine ake cuwa-cuwa a haɗo can, a haɗo can, a haɗo can don a ƙara mai matsayi a wajen mutane. Mutumin da yana da matsayinsa a wajen Allah, to akwai wani ɗan adam da zai zo ya masa wani abu ya ƙara mai matsayi? Babu. Ka fahimci wannan, ka zama ɗan bid'a mai taurin sha'ani. Kawai. Kuma yanzu ɗan bid'a ma Allah na tuba da yake wa annabi kishi, amma har shi zai ce wa yana son annabi. Ahli sunna da kullum hadisai suke karkarantar abi sunnar annabi, abu sunna. Wani an kore shi a gidan iyayensa saboda ya ce zai ba annabi, wani ya tsaye da gemun nan an ce wallahi tallahi baka isa ba gidan nan gemu dai za a yi, ba za a yi gemu biyu ba. Yaro fa ya tsaye da gemu ba, ubansa ya zo ya ɗauko faskare ya ce to ga zaɓi ɗaya a gidan nan gemu ɗaya ne, nawa ne, ba gemu, ka share shi ko in share ka. Laganan da mu, laganan da mu, laganan da mu. Wani yaro fa karatu ne yake zuwa, darasi yake zuwa masallaci Ahlus sunna ana karatu. Idan mahaifinsa ya dawo sai ce ina yaron nan yake? Wancan ɗayan ya tafi ƙwallo, ɗayan ya tafi yawon iskancinsa, ɗayan ya tafi kaza, ya tafi kaza. Amma idan ya zo wannan yaron da ya fahimci sunna ya gane, saboda an san yana bin majalisai, yana zuwa darasin malam wani, darasin malam wani. Ka san ita aƙida abu ne a zuciya. In Allah ya sanya ma son karatu da Da son darasin wani malami duk nisan inda yake karatu, inda ya garin ne, wallahi sai kaga sai ka je. Wallahi malam, ko ka je da keke ko ka je da ƙafa. To yaron sai yake dan makara haka, baya dawowa da wuri, sai an yi isha'i a unguwa duk kowa koma. Ina yake? Sai yan ziga so ce ya tafi wurin yan izala, a can suna ta Allahu akbar ɗin nan nasu a masallaci. Kira shi, idan kake zuwa? Ce baba, ba wannan guri nake zuwa ba wallahi. Na taso da kasuwa, akwai darasin malam wane a masallaci kaza ranar kaza, malam wane yana darasi a masallaci kaza ranar kaza, wala ba zan koyi maka ba, can nake zuwa. Ana tafsiri a can, satin ana hadisi can, ana fiqh can, ana kaza. Kuma babu yini nake a kasuwa ina ta nema wannan lokacin magariba da shayi, kuma shi nake zuwa dan nema abin da zan nema lahira. To ku daina zuwa ko tsine muka albarka. Wai ko ya daina zuwa ko uban ya tsine mai albarka. Yanzu wannan uban bai shiga gonar Allah ba. Alhaji, ai harkar zuwa masallaci da jin wa'azi da karatu ai ba naka ba ne ai. Wannan ya wuce ƙarfinka ai. Wannan na Allah ne. Da ka sallah, azumi, zakka, waɗannan abubuwa da karatu da neman ilimi, bawa yanayi ne dan Allah. Da haka wani ɗan adam ba shi da ‘yancin ya ce ya hana wani. Kamar yadda baka isa ka hana ɗanka sallah ba, baka isa ka hana shi azumi ba, to ko baka isa ka hana shi neman ilimin addini ba. Kuma kar ka manta fa, tsinuwar taka za ta yi aiki ne in akan gaskiya ne. In za ka tsine sau 1000, asarar yawun bakin ka kai baba, wallahi Allah bai zai karɓa ba. Dan shi Allah ai yana son bayansa da suke mai biyayya da da'a. Me yasa wancan da yake zuwa gidan karta baka hana shi ba? Me yasa wancan da yake zuwa FC bakin dandali bakin titi suna hira suna tafa da abokanai baka hana ba? Me yasa wannan yaron kawai shi ba daga kasuwa fa kawai babur din sai yake burgawa kawai sai zai tafi masallaci ya zauna ya ta karanta Qur'ani ya saurari wa'azi ya koma? Wannan shine wahalar da wasu yara suke fama da shi a hannun iyayensu da basu gane sunna ba, kuma galiban iyayensu ake ziga su ake. Zuwa na ji kana nan kana ganin yaran nan za ka bari ya zo ya kaurin rai, ya zo ya zo ya zo kaurin ra'ayi, ya zo ya fi ƙarfin ka a gidan nan. Su suka fi kowa tsoron Allah, shi ne kawai mai tsoron Allah a gidan. To Alhaji, tun da shi ya zaɓa zai je masallaci ya ji wa'azi ya karatu, ka ƙyale shi mana. Ka samu zakka a cikin 'ya'yanka akwai mai zuwa masallaci da ka haifi ɗan tasha fa, da ka haifi ɗan zama a majalisa fa, ba ɗan majalisa ba fa nace, ɗan zama a majalisa. Yawwa. Don haka ya kamata ka nace ka ci gaba da zuwa karatunka, ka ci gaba da ba shi haƙuri. In yayi faɗa, yayi faɗa, yayi faɗa, ka ce Alhaji Allah baka haƙuri, za a kokarta Alhaji, gobe kuma ka tafi. Ƙwarai kuwa. To ka zo gidan ka zauna ka yi me? Ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Ai ba a da'a ga wani abun halitta jin saba Allah. Kawai mutum ya ce kar kai sallah, sai ka zauna kai sallah kana jiran sa. Ka yi haƙuri, Allah ƙara maka lafiya. Bala'i bala'i, addu'a ba ai haƙuri, ƙara haƙuri dai. Na ƙoƙarta insha Allah. Za ka yi ko ba za ka? Zan yi wannan. Zan yi. Ai ba zan saba abin da ka ce ba. Zan yi. Gobe kuma kai tafiyarka. Allah ya sa da wata rana sai ya zo ya gane ya maka addu'a, Allah maka albarka. Sahabbai sun sha wahala wasu. Wani musulunta ya mahaifiyarsa ta ce, ka daina zuwa gurin manzon Allah. Muhammadu kai ta ce. Mus'ab ibn Umair. Wasu akwai kuɗi da dukiya, ita take ɗaukar nauyinsa. Ta ce, ka rabu da Muhammadin nan. Yanzu sai ba ta haƙuri, ba ta haƙuri. Gobe kuma sai dai ta gan shi a majalisin annabi. Ta ce, na daina maka duk hidimar da nake ma na kashe kuɗi da ɗinki da wayewa da nake maka a Makka. Ya ce, ki haƙuri ba komai.
Wallahi ta ɗauke masa wuta malam, duk abin da take masa na taimako ta daina. Duk da ya dawo sai ta ce ba na ce ka daina zuwa gurin Muhammadu ba. Bai faɗa da ita ba, bai zage ta ba, amma ya ci gaba da zuwa. Daga ƙarshe da ta ƙure masa maleji, ya ce wallahi ya umma, wallahi ya mama, law kanat laki mi'atu nafsin, da kina da rai 100, ce masa ce in baka daina ba zan mutu, in baka rabu da Muhammadu ba zan mutu. Ai kaga ta ce ya rabu da addini kenan. Yace wallahi law kanat laki mi'atu nafsin, inda a ce kina da rai 100 a gabana, wannan ya fita, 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 har akai 99, a ce saura guda ɗaya, in baka rabu da Muhammadu ba zan tafi. Yace wallahi sai dai ɗaya ne ya ƙarasa ta, wallahi ba zan rabu da annabi Muhammadu ba. Shi yasa na ce maka ka ci gaba da zuwa. Ai tunda ba hana ɗan ƙwaya shan ƙwaya ba, ɗan karta shan karta. Yace malam wallahi akwai yaran da a gidan kai shi da uban ma ba sai ya sati ma bai gansu ba, amma ni aka sa kafan doka kawai saboda ni Ahlus sunna ne. Kuma dan wani ya ce ko mahaifinka ko wani ya ce zai tsine maka, in dai akan gaskiya kake fa ba abin da zai same ka. Kuma in ci wannan karatun da kyau, ko mahaifinka ko mahaifiyarka, in dai kana bin Allah kana bin annabi ne, in dai akan aqida ne, in dai akan ka bi Qur'ani da hadisi ne, in dai akan ka bi gaskiya ne, suka ce ko ka daina bin gaskiyar nan ko su tsine maka, wallahi ba abin da zai same ka. Ai musu addu'a Allah shiryar da su, Allah ya ganar da su, amma lafiya lau. Kada wannan abun ya dame ka ko misqal zarrati. Ko a rufe wa mutum ƙofa a hana shi fita sallah asuba saboda masallacin da yake zuwa na Ahlus sunna ne, bara a fita sallar. Kai ai ana yin wasu azaba malam, sai dai haƙuri. Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya kuɓutar da mu. Da haka ba mu da wani abun bauta in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Arama me Allah ya ce?
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Ci gaba.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama waɗannan tambayoyi ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun bal iddaraka ilmuhum fil akhirah. Kalmar iddaraka akwai kirawoyi kamar haka. Abu Ja'far da Ibn Kasir da Abu Amr sun karanta shi da bal adraka, yakon iddaraka adraka ala wazni af'ala kenan, ay balaga al-haqqu kama yuqalu adrakahu ilmi idha lahiqahu wa balaghahu. Abin da yake nufi, waɗannan mutane ma jahilu duniya, ba su jahilci duniya ba. Wa saqata ilmuhu anhum alimuhu fil akhirati, kamar yadda Imam Mujahid ya faɗa, ai sun san lahirar, wa ya'lamunaha idza ayanuha, suna ganewa ranar da suka ga lahirar kiru da muzu ganin annaban tsohuwa, hina la yanfa'uhum ilmuhum, ranar da ilimin su bai zai musu amfani ba. Imam Muqatil ya ce bal daraka ilmun fil akhirah, ay bal alimu fil akhirati hina ayanuha ma shakku wa amu anhu fid dunya. Ai sun sani a lahira, za su gani a lahira lokacin da suka Ga abin da suke shakka a kan shi, suka makance a kan shi a duniya. Shine ya ce balhum fi shakkin minha amun. Bari dai suna cikin shakka, al-yawma hum fi shakkin min as-sa'ati, suna shakka akan tashin alkiyama. Suka ce balid daraka, ai wannan wasu malaman suka ce balid daraka wannan mausulan ne mushaddadan ma al-alifi ba'da dal al-mushaddada, ay tadaraka wa tataba ilmuhum fil akhirah wa talahaqa. Ilimin su a lahira, sanin su a lahira, abin da za su gani a lahira yana bibiyar juna, shine tataba'a wa talahaqa. Ma'anar aya, bal daraka ilmuhum fil akhirah ijtama'a ilmuhum fil hakaina, lalle ilimin su a lahira ya gama haɗuwa cewa za ta tabbata. Amma wahum fi shakkin fi waqtihi, suna shakka a cikin lokacin su a duniya. Amma yau in mutum ya mutu ya buɗe ido ya gan shi a lahira, ai zance ya ƙare. Wasu suka ce ayar ala tariqil istifham ne, tambaya, duniya ma adraku fil akhirati lam yushriku. Da sun gani sun riska a duniya irin abin da suka riska a lahira, da ba su yi shakka ba. Ma'ana shakkar da suka yi a duniya ta kin yadda da kiyama, da yau yanda suka ganta da Allah ya tashi kiyama, da sun gani a duniya to da ba su yi shakka ba. To dama ai mai imani bambancinsa da kafiri, shi mai imani bai ga kiyamar ba amma ya yarda da ita. Dukkanmu nan mun ganta ne? Ai ba mu ganta ba. Ai annabi ne ba mu labarin kiyama, amma mun yi imani, mun sa annabi zai mana ƙarya ba. Kuma wani ya mutu bai dawo ba, wani ya mutu bai dawo ba, mu mun san akwai kiyama. Amma kafiri a'a, bal daraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha, suna shakka akan ta, bal hum minha amun. Sai Allah ya ce wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Musu suke kenan, muje.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ai sun yi asara kuwa.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Me suke cewa?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Ba su yadda ba kenan.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na'am.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na'am.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wannan Qur'anin.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Me sifarsa?
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Me Allah zai yi a kiyama?
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
To me ya kamata na yi?
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Sako ga manzo Allah me ya ce?
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Har yanzu Allah ya ce me?
وما ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Na'am. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.